Yanzu ni ko 'yan ɗariƙa nake tausayi. Su sun ɗauka na da masussuka yazo yana cewa zai yi ritaya, zai ritaya, sun ɗauka da mu yake. Shi ya isa ya kalli idan mai ce zai mana ritaya. In ƙur'ani yake tunanin in yi a cikin mu akwai wanda suka yi ƙur'ani da ya ina shi. Sannan Ahlus sunna mu muna da usul da muke tafiya a kansu, ko mun karantar da ɗaliban mu su, da haka duk wanda ya taho muna gane shi. Da ƴan shi'a suka taho muna gane su, sai su bai da mu abokan gaba. Ƴan ɗariƙa da suka taho muka gane su, su bai da mu abokan gaba. Shi ma wannan shi isa ya bai da mu abokan gaba. Abin da yake yi yasa kaga ya faɗa da mu, mu ya san ba zai iya ɗauka a cikin mu ba, da haka a cikin su ya ɗauka. To in suna faɗa su ma nasu ba za su iya ɗauka ba. Shi sa mu sai ya faɗa da mu, su kuma sai ya shiri da su, amma yana ta yi musu ritaya. Shi sa wani malami da gashi a Kano ya ji kureja Ahlus sunna, mun sa shi a gaba. Wai da ya tashi ya ringa cewa to ai mu hanyar musussukan ma za mu ringa ɗabbakawa. Kaga wani abin tausayi ne. Wai ya ɗauko aya, wai biɗa ma Allah ya banta yake, wai wa rahabaniyatan iftada'uha, wai wannan yabo ne. Allah ya ce ma katabna alaihim laftiga wani zaka ce wai fa ma ra'auha hakka ri'ati, shi ma yabo ne. To su yake ritaya, mu ba zai mana ritaya ba. Shi yasa za ga duk wanda ya taba shi a cikin su baya masa raddi. Mu kuma ba zai iya tinkaran mu da muƙabala ba, ba zai iya tinkaran mu da ilimi ba, sai dai ya ce zai sa ma suna. Ni ma ya ce wai zai sa mun suna, sai nace ikon Allah. Nace ka kalli halittar masussuka, ka kalli halitta ta, wani zai sa wa suna. Ba wai alfahari ba ne, ina kama da Larabawa. Kai kana kama da tukururu, wai ka ce wai kai zaka sa mun suna. Wallahi duk sunan da ya sa mun to na sani. Dan Allah, dan Allah ku kalle shi, ku kalle ni. Waye ya kamata ya wani ba'a ya sa mai suna? To so nake ya sa sunan. In ya sa sunan, ni kuma zan ga muku to kuma da sunan kansa. Wai sai kalli shugabanmu na Izala ya ce wai maula. To da mun san asalin barbela ba. Mun san komai. Ai gwanda dan maula da abin da shi yake yi. Amma ba komai, lokaci zai bayyana ko shi waye. Kuma lokaci zai bayyana me yake yi. Lokaci zai bayyana ina yake samun kuɗi, a kasuwa ne ko a wani guri ne daban. Duk lokaci zai bayani. Da haka abin da zai iya wa Ahlus sunna kadai sai sharri, sai ce zai sa suna. Ya ce wani uban daba, wani maji daɗin uban gida ba, wata karuwar kwandila, wani ɗan daudin malamai, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Saboda ya san wallahi inda hujja ne bai isa ya zo ya tattauna da Ahlus sunna ba. Yanzu ba ta aka yi za a yi muƙabala da shi ba, shi ne ke guje-guje ya tafi Jos gurin arna, ya je gurin 'yan ɗariƙa, baya so a tattauna da shi don ya san kure shi za a. Yanzu ga abun kunyar da ɗan gungunye ba, aka kira shi ana tambayarsa rako'in sallah, daga yana zuwa kawai sai ya ware, har yau bai dawo ba. Shi kansa wancan, shi wannan jagoran nasu an tambaye shi in an yi sujuda ina aka ce a dago, wai da ya tashi sai ya ce wa tawakkal ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqumu taqallubaka fi sajidin. Yace akwai qira'a fatawakkal. To alhamdulillah daga nan ka faɗi. A ina ka gano akwai qira'a wa tawakkal da kuma qira'a fatawakkal? A ina ka gano? A ina ka gano? Ɗaya kenan. Na biyu, ya aka yi wa taqallubaka fi sajidina ya zama dagowa daga ruku'u? Wa ya gaya ma wannan? Kai ne ka fassara, tunda dai ayar straight ba haka take nufi ba. To kai ne ka gano? In ka ce eh, baka yadda da ganowar manzo Allah sallallahu alaihi da Allah ya ce mai bayani, ya mai wahayin bayanin sai naka. Duk wanda ya wannan bayanin sai ka zage shi. To ai zagi bai da makaranta. Da irin tarbiyyar mu gare ka, mu ma da sai mun kuɗin jumama. To amma dai mu abin da muka iya shine Qur'ani, hadisi, maganganun malamai, da haka ba mu iya zagi ba, ba mu iya cin mutunci ba. Amma kai ka ci gaba da zagi da cin mutunci, ka ci gaba da sharri, ina tabbatar ma Allah ba zai ƙyale ka ba sai ya kawo ƙarshen ka. Allah ba zai taɓa ƙyale shi ba sai ya kawo ƙarshen sa.
Ba wanda ya taɓa faɗa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu nasara, babu shi. Allah ya tabbatar da mu akan sunna. Allah ya tabbatar da mu akan hanyar musulunci. Allah ya sa aljanna makomanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah maɗauki sarki sa kamar yadda muka samu muka haɗa a masallacin Miyetti Allah, ma'ana shine an gode wa Allah ko, to mu haɗa a gidan aljanna inda za mu ce alhamdulillahi alladhi azhaba anna al-hadan. Mu zauna a wannan gida muna murna, muna ganin juna. In ga Malam Ahmad a kusa da gidana, ina bene yana bene, mu dan yi magana in koma in ci gaba da bacci, in ci gaba da shan darba a gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.